Yadda kuka fito kuka yi magana akan na Deborah, muna jiran ku. Ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta, ku fito mu ji me za ku ci. Yawa, in kuma kuna tsoron ku fito ku nuna cewa ku musulmai ne, abinda aka mata ba daidai ba, da mu haɗu a wajen zaɓe. Da mu haɗu a wajen zaɓe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. In tausayi ba ai, idan kai comrade ne na gaskiya, to tun da ka yi magana akan Deborah, sai ka fito ka yi magana akan wannan, in kai ba munafiki ba. Haka ne. Ya kamata yadda ka fito kai bidiyo akan wannan, an ɗauki doka a hannu, wannan ma ai doka suka ɗauka a hannu. Ya kamata ka fito ka yi magana. Ku kuma al'ummar musulmai, ku zama wayayyu, ku fahimci ‘'ya'yanta wa suka tsokana, ‘'ya'yanta wa suka tsokana, ‘'ya'yanta wa suka tsokana. Me yasa ba da ku zama adilai ba? Idan kai comrade ne, a je ma kai addini bai dame ka ba, ai duk abin da aka yi ba daidai ba, yadda ka fito a tsakanin kwana ɗaya biyu kai waccar magana, sai ka fito wannan ma ka yi magana. Mun san ka yi balancing, addinin bai dame ka ba, amma dai kana kare hakkin mutum, to ya kamata ka fito kai. Kuma su huɗu ko shida aka kashe, aka kashe. Kuma abinda wallahi ba su gane ba, kaga mutanen nan, Alhaji Usman, ba za su yadda da su ba. Mu mun san wallahi ba da ku gamsar da su ba, kuna ɓata lokacin ku. Mu Allah ya gaya mana, tuhibbunakum wala yuhibbunakum. Mu mun wuce wajen a Qur'ani, mun wuce.